Assalamu alaikum. Pioneers, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A cikin wannan bidiyo zai magana game da wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata a ce mun saurara mun ji domin za su amfane mu. Na farko, zai magana game da abin da ya shafi masu issue na verification na phone number da kuma forgot password. Mafi yawancin mutane, wasu ma sun yi KYC amma sanadin sun canza waya ko wani abu ya faru, ba za su iya forgot password ba. Da yawan mutane sukan kira ni suna tambaya na wani country ne idan ka tura zai tafi da sauransu a ma verification. So wannan gaskiya general issue ne, ya kamata mutane mu sani. Kuma kamar yadda nake yin bidiyo a yanzu, idan har problem din aka yi solving din shi, insha Allah zan sake dawowa na yi bidiyo, domin wasu da yawa sun je sun yi ta tura mai USA abun nan code, sun tura ya fi a kirga, wasu ma ya kusan kai su 20, amma sun ga an ƙi verifying din su. To gaskiya general problem ne wanda na ga akwai waɗanda suka ɗan yi ƙoƙarin sanar da mutane, amma wasu information ɗin bai kai gare su ba. Don haka ku sani general problem ne, ku daina gwadawa. Yawa da wanda zai verifying ɗin phone number da wanda zai forgot password, gaba ɗaya dole sai sun tura ma wannan country ɗin abun nan code, sannan ba su dama su yi verifying ɗin phone number ɗin su ko kuma su yi forgot password. Wannan kenan. Sai magana ta biyu, wanda ya shafi KYC. KYC, mutane suna ta fama da problem na KYC, most especially waɗanda idan suka zo final submitting, wato za su ainihin bayan sun gama cika information ɗinsu gaba ɗaya, wasu kuma liveness video ne matsalansu. To gaskiya babban abin da ke kawo wannan ya danganta, wani lokaci daga location, wani lokaci daga waya, domin akwai waɗanda yanzu haka suna yi suna kan ma mutane da yawa. Ni kaina na yi ma mutane da wayata, ina ganin sama da mutum 20. Wani ma in zai liveness video sai ya karɓi waya na ya je da sauransu, kuma za ta yi normal. So amma daga baya kawai ya daina yi. Amma in muka ari wata waya muka yi kuma sai mu gaya. Don haka idan ka ari wata wayar bai ba, wata wayar bai ba, wata wayar bai, ka ci gaba da gwadawa, insha Allah zai yi kafin su zo kila su ƙara yin gyaran da kai ma wayarka za ka iya yi. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi account waɗanda mutanenmu da yawa, kamar yadda na faɗa a cikin wani bidiyo na, sun tara account, wani ya yi ma ƙanne shi, wanda daga cikin ƙanne shi wani ma ba su kai shekara 18 ba. Su za ka iya muna magana domin gaya ma me mafita kuma ta yaya za a yi kai verifying ɗin account ɗinsu. Wasu kuma sun yi ma wasu mutane wanda aka yi ma maybe ma wani ya rasu, wani kuma ya yi tafiya ta inda kama daina samun access da shi da sauransu, account ɗin ya zama kamar wani fake account haka da sauransu. So za ka iya muna magana, za mu gaya ma hanyar da za ka yi da yadda za ka yi ka ainihin samu ka amfana da wannan account ɗin. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi mutane, wasu sukan ce wai akwai mutanen da wani da ya haɗu da ni zai ce, "Wallahi ina ganin ka online kawai sai na tuna da ban yi mining ba." Wani zai ce, "Kana kira na na tuna bai mining ba." Wani zai ce, "Kai, ina jin ana magana ka kawai na tuna bai mining ba." Haka wasu suke faɗa. So abin da nake so na gaya muku shine akwai bambanci tsakanin mu da ku ne, kuma bambancin shine a fahimta ko kuma in ce believing, yawa yadda imanin da muka yi da Pi Network da kuma abin da muke ganin zai zama, kai baka yi shi hakan ba. Ƙaramin misali da zan baku, idan har kana ganin cewa eh, ka yarda da shi, amma kuma kana mantawa baka danna ba da sauransu, kamar a ce ga wata hanya ce wadda kowane rana in ka fito daga gidanku kawai ka bi ta wannan hanyar za a baka ₦10,000. Ina tunanin cewa ba za ka taɓa manta ba. Duk yadda za a yi ya zan baka manta ba, kuma daidai wannan lokacin za ka yi ƙoƙari domin ganin cewa ka samu wannan ₦10,000, saboda ka san za ta tare ma. To wannan belief in mu haka muka sa Pi a ranmu. Kowane lokaci claiming ɗin da za mu je mu yi, muna ganin cewa wasu kuɗi ne masu yawa inda za mu yi claiming, wanda kai kuma ba haka kake ɗaukan abun ba. Idan kana ɗauka ta a yanda muke ɗauka, ba yadda za a yi ka manta. Dole za ka saita email ɗinka ta yadda zai rinka reminder ɗinka, yawwa, ta yadda kana ainihin tsayawa yana tsayawa zai sanar da kai cewa eh, to lokaci yayi da ya kamata a ce ka je ka danna. So wannan believing ɗin shine bambancin da ke tsakanin mu da ku. Mu muna ganin real kuɗi ne confirm, su ne muke zuwa muna claiming, kai kuma kila ba haka ka ɗauka ba. So wannan shi yasa kake mantawa, dan uwa, baka danna ba. Sannan ina so ne magana game da abin da ya shafi wasu mutane da yawa suna ganin cewa wai ba sa samun Pi Network da yawa. Abin da ya kamata ka duba shine yau da za a ba mu daman mining din Bitcoin, duk da Bitcoin ya yi karanci, total supply ne gaba ɗaya miliyan 21 ne. So idan za a ba mu daman mining din Bitcoin, ina ganin Bitcoin participant din da zai samu, followers din da zai samu, wanda za su yi mining din shi, za su fi na Pi Network yawa, saboda shi ka riga ka san ya riga ya zama money wanda ainihin za ka iya cirewa, za ka iya transfer din su, za ka iya yin komai ma da su. So kun ga idan za a ba mu wannan damar, ka tabbatar da har ka mutu ko rabin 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 shi ba za ka yi mining ba. Saboda me? Saboda total supply ne 21 million ne.
Almost 19, 18 to 19 million yana out of circulation yanzu nan. Yawa, bai wuce a ce 3 to 4 million ne wayanda ba su fito ba. So kun ga, amma ba za mu da ba mu da wannan damar yanzu. Saboda me? Saboda irin ba a mining din shi a waya. So don haka Pi Network shi ma kamar haka ne. Yanzu kana yi a rana, abinda ake basuwa Pi, ana ba da 0.01 coin idan za ka yi mining a per hour. 0.01, 0.01, ina ga in ban yi kuskure ba, idan ka buga times 24, 24 hours kenan ko, zai baka almost 24, za ka samu 0.24 in ban yi kuskure ba. So 0.24 din nan, in ka buga times 5 a rana 5, za ka samu Pi 1.2. To 1.2, idan ka yarda da cewa lallai za a waye gari ya kai naira miliyan 1 da wani abu, ya kake tunani? Ina tunanin idan za a kira ka yanzu ka yi wani aiki wanda a wata guda za ka samu naira 100,000, ai yana ganin is massive. Za ka yi ƙoƙari ka je ka yi wannan aikin. A wata guda fa za ka samu naira 100,000. So amma wannan ana maganan a kwana 5 za ka samu 1.2, kuma ka yarda da cewa lallai ana lissafin nan gaba in the future zai zo ya wuce naira miliyan 1 ma sama da haka, na dan misalta ne. So in ka yarda da haka nan, me illa a ciki? Ya kamata mu dan rinka yi muna nazari. In kana nazarin wani abu, zaka fahimci eh, wannan abun is something da ya kamata a duba, abu ne wanda ya kamata a duba. So amma wasu ba sa la'akari da wannan. Don haka wannan abu ne wanda ya kamata mu yi la'akari da shi, mu duba da kyau, mu natsu, sannan mu gane abin da ya shafi deadline na KYC. Yawa, an zo gurin. Wasu suna ta kiran mutu an ba da deadline kuma yanzu za su yi hasara. Ya kamata ku gane cewa na farko, idan ba a baka KYC ba, baka cikin wanda za su yi hasarar Pi Network ɗinsu. Idan an baka KYC amma yana reading kwana 100 da wani abu, baka cikin wanda za su yi hasarar Pi Network ɗinsu, ni a sani na kuma a bincike na. Idan an baka damar yin KYC amma kuma baya reading, baka cikin wanda za su yi hasarar Pi Network ɗinsu, domin akwai irin su wanda tun can baya ne da aka ba su. Yawa, daga lokacin da aka fara sa kirgin nan, daga lokacin ne ya fara counting. Idan only wa'inda muka san cewa muke da tabbaci za su yi hasara ba, su ne mutanen da ya kasance cewa an ba su damar su yi KYC din, yana reading yanzu saura kwana 8 haka ko 7, to su ne fa za su yi hasarar Pi Network ɗinsu a ƙarshen wannan lokacin da muke magana a kai. Sannan idan yan uwanka wanda kake magana ba su yi verifying ɗin phone number ba, like sorry, ba su yi verification ba, ba su yi KYC ba, za ka amfana da Pi ɗinsu ko kuma an ce wai za a kwashe? No, duk wanda ya KYC ƙarƙashin ka, mu a namu bincike, idan mutum ya yi KYC a ƙarƙashin ka, za ka amfana da Pi ɗin da ka samu daga gare shi. In kana da mutum 100, mutum 50 suka yi, to za a baka na mutum 50 ɗin nan. Su suka san yadda suka kara suka tsara a server ɗinsu yadda za ta yi aiki. So wannan shine abin da nake so na gaya mutane. Don haka mu kwantar da hankalinmu, mu yi abin da ya kamata, sannan kuma mu ci gaba da mining, kada mu sari. Idan phone number ɗinka ta ɓace, matuƙar ka san password ɗinka, ka riƙe shi da kyau, za ka iya verifying na Facebook. So wannan duk abubuwa ne wanda ya kamata. Idan let's say ma a ce phone number ɗinka ta ɓace, ta ɓata, yawa, don akwai wanda na ga haka nan, Facebook ɗi ne ya yi verifying, but up to now verification number 5, step 5 ɗin nan ba ya verifying ne ba. Kun ga sai ya verifying phone number, kuma phone number ɗin bai da access da shi, bai da yadda zai same shi ya kira. In fact ma phone number ɗin ma ba ta ƙwarai ba ce, kuma ya KYC ya tsallake. Ni a nawa tunani, abin da zan ce shine zaka iya ci gaba da mining, kuma zaka iya cloning app kai ma wasu ƴan uwanka domin ko ta kwana. So wannan shine abin da nake so ne magana a taƙaice. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Pioneers, ina muku barka, ina muku fatan alkhairi, ina fatan za ku ci gaba da gamawa da addu'o'i domin ba yi ba. Sannan ina so dama na ja hankalin ku kamar abin da ya shafi passphrase. Ku daina adana passphrase ɗinku a cikin email. Ina tunanin babu wani wuri da zaka je ka adana passphrase ɗinka inda zai fi zama secured, ya kasance yana aji kaman maybe ila a ce email, inda a cikin waya ne. To ai email ɗin ma kada ka aje. Abin da zaka yi shine, in ka san ka aji email passphrase ɗinka a email ko a wani wuri, in son samu ne, in dai ba a yi ma migration ba, za ka iya canza passphrase nan. Dan ni yana da kwankwanto game da haka, komai security email ɗinka. Na farko, idan ka je ka canza email, idan ka je ka canza passphrase, ka aje shi a note ɗinka na cikin waya. Bayan ka aje shi, next abin da za ka yi, ka ɗauki waya, ka ɗauki passphrase nan ka rubuta su a cikin takarda. Kuma wurin rubuta su, ka ɗan canza format ɗinsu. After 24 hours, idan ka zo kana so ka yi confirming a step 3, to a step 6, a step 6 ne ko 5, to ka rubuta, ka rinka kallon wannan da ka rubuta, kana rubuta, kana kallo, kana rubuta ga waya har sai ka gama. Sai ka yi. In ka ainihin ka ga ya confirming, To lallai ka tabbatar da daidai ka rubuta shi. In kuma akwai damuwa, sai ka je ka dubo a note ɗinka. Bayan ka gama, wanda ke a note ɗinka ka ɗauke shi ka canza mai format ta yadda kai ka san ko Dr. Nicholas bai sai ya gyara su, ya saita su yadda suke ba. Don haka wannan kana ya ɗauka ka ajiye a email ko ta kwana. Wannan takardar kai photocopy ɗinta. Wurin photocopy ka sa ido da kyau, ai ma photocopy ko da guda uku, ka zo ka raba ma yan uwa. In ma kana tsoron wannan, to ka ƙara rubuta a wani wuri ka ba, maybe in wani zaka ba cikin familin ku da sauransu. Sannan kana iya samun mutum biyu ka musu bayani, saboda baka san rayuwa ba, kana iya tashi kawai zaka fita, mutuwa kila lokacin ka. Yana fatar mun gane irin abubuwan nan. So wannan shine bayanin da nake so na yi game da abin da ya shafi Pi Network. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya samu dace.